Wasu daga cikin labarukan da suka ja hankalin al'umma, musamman ma a shafukan sada zumunta, su ne na yadda gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar za ta sake yi wa 'yan mata da kuma zawarawa auren gata. Idan ba a manta ba, a shekarar 2023 gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya yi wa 'yan mata da zawarawa 1,800 auren gata da kuma angwayensu 1,800. Wanda kuma wannan furuci ya fito ne daga bakin babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Haka zalika, a makon da muke ban kwana da shi ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi wani hutu na kwanaki 10 a ƙasashen Faransa da kuma Burtaniya. Wannan labari dai ya ɗauki hankali, inda mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu musamman a shafukan sada zumunta. A makon dai da muke ban kwana da shi ne matasan garin Shagari a jihar Sokoto suka samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga har guda shida, kuma matasan suka alkawarin cewa za su kare kansu daga farmakin da 'yan bindiga za su kawo musu. A ɓangaren siyasa kuma, wasu daga cikin tsagin jam'iyyar PDP da ke goyon bayan Nyesom Wike, wato ministan birnin tarayya Abuja, da suka bayyana wasu sharuɗa da idan har ana son jam'iyyar ta ɗinke ba tare da samun wasu rigingimu ba. To sai dai wasu daga cikin gwamnoni a Najeriya, musamman ma shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP, gwamnan jihar Bauchi, ya fito ya yi martani da cewar sun kusa fa su yi maganin masu kawo musu rigima a cikin jam'iyyar tasu ta PDP. Sojojin Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu 'yan bindiga su 15 a dajin Sambisa da ke jihar Borno. Waɗannan na daga cikin wasu labarai da suka ja hankulan al'umma musamman a shafukan sada zumunta.